Ni ba yankewa. Ƙaranin ka salati ga kwarjinin zatinka, Mustapha Amjadu, wanda ke faɗi da faɗinka, mai kaɗaitar da isarka, wanda ba shi da tamka, mahin zunubu, makankarar mu, mai shiryarwa.
Sayyidana na Khadija mai isar burgewa.
Yau yaban yayi daban salo gurin rerawa, sai da ke azara garkuwa tsarkuwa. Ya hudalla, a gidanku ne ake shiryarwa, sannu mata gane nasabar kyawawa. Dole ne in yi tawassuli ga namijin gaske, ya mukaffa mahi cikar shiri sai silke, mai shigar faraye cikin mutuncin aike, kai kaɗai kaga albar sanni dai hutawa.
Sayyidana na Khadija mai isar burgewa.
Wanda ke da sahabbai kawai kira su garaza, razanar duka wani jarumi, batar da kiraza, masu ladafi ga fasihu ko ina kun gwabza, waya hango rundunar ku mai abin burgewa. Waka tausa Mamudu wanda bai juya ba, waƙa gamsar da zuwanka wanda bai murna ba, waƙa ce ga sha bishu wanda bai mulki ba, in ka shiryar an shirya malamin koyarwa.
Sayyidana na Khadija mai isar burgewa.
Mai mukamul Mamudu, tambarin kuraburga, mai faɗi da cikawa, gwanin muka ja zuga, ya fi kowa kyau, yan uwa a je a yi jinga, shi yake bai kowa, ubanmu mai birgewa. Manzan Allah gata na shiryayyu, muƙaddamu ina gaka, tanadinar jalai, uban gidan tsarkaka, hikimar manazarta, abun faɗin yan aika, tambari ga musarwa cikin faɗi na sanarwa.
Sayyidana na Khadija mai isar burgewa.
An cira in ta shiga in je in kai tsarabata, gun isassa ɗaya ta gaba ki ishiya mulkinta. Sai da kin yi fice a zamanin manazarta, ga kuɗi ga falsafa, abun gwanin burgewa. Sai da kin wuce yadda duk ake so a faɗa, yar kuwai gaishe kikin wuce duka mai ɗa, kai kike da sharifa sarauniya za mu faɗa, sannu matar shuwa gaba uwa kowa.
Sayyidana na Khadija mai isar burgewa.
Rayuwa suke ce ga daga halittar Rabba, mutuwa aya ce a gunmu in ba ta zo ba, hankali makaranta a gunmu in ba mu kai ba, a tsaya caka a fahimci mai isar nunawa. Wa aka yi wa gida can a jannatin ba a je ba, wa take da ɗiya shugaba ta mata duba, wa jinin ta suke tallafi a yau ba su kau ba, ga mijinta saman dukkanin abin burgewa.
Sayyidana na Khadija mai isar burgewa.
Wa ta fara amintar farin jakadar Rabba, wa ta zauna da Habibu zamanin ba a so ba, wa ta ba shi kulawa da kariya kai duba, musuluncin ga ta ƙarfafe shi ya jurewa. Far'atin sale kanki ne akai samowa, sannu gaishe ki uwar gida mafi burgewa, sannu kakar sasan Husainu mai koyarwa, sannu gaishe ki uwar mu mai abin rikitarwa. Sai da masu faɗin abin da Rabbi ya saukar, na na sannin ki special gida kowa, na na bi aifin so nake miki gwanar baiwa, na na sannin ki muna faɗi muna jin daɗi, na na sannin ki da arzikin gidanki na girma, na na sannin ki a bani lamunin nasarori, na na sannin ki da lamunin shida banar baiwa, na na mai shida ɗayan da Rabbu na ku ya aiko, na na ku ne gatan mu mun faɗa tun farko, na na tsaya mani tun da na riga na ɗauko, na na a cikin aikin ku a taya ni in karko, na na kira ni Madina tafiya cikin haske, na na Ziyarce ku gurin ku inda ban zo ba. Ya Habibun Rahamana, adade ni kalmomi, ya sadaukin gaskiya, ba ni dukkanin ƙarfi. Ya na Allahu, ina da kai ba zan kunci ba, inda so naka ake fiɗa cikin hanyoyi. Rabbana kar a kula da dukkanin rauni na, Rabbu kara uwa har uba da duka sharrori, Rabbu ba su kulawa da dukkanin nasarori, Rabbu ka haɗa har ma da ni ciki ya kafi. Rabbu a saka da masoyan Muhammadul Mahi, Rabbu ba ni faɗin ruhul haƙi cikin gwalli, mun faɗa wasu su faɗa cikin kashi kulkurabi, daga Mujahid ɗan ambato wanda bai kai ba.